الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, muna ƙara godiya ga Allah wanda ya raya mu muka samu kanmu a wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na ranar Talata, wanda yake 2 ga watan 6, ga watan 7, miladiya 2024, a wannan masallaci namu mai tarin albarka, Umar bin Abdulaziz, a cikin karatun littafin Riyadus Salihin, littafin babban malami Imamun Nawawi, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Satin da ya gabata karatunmu yana cikin sabon babi, babi na 65, wanda malam ya wata ke da babu zikirin mauti wa qisaril amali, wato babin da ya zo zai magana akan tuna mutuwa da kuma rage buri. Mun fara karatu a wannan babi, mun karanta wasu jerin ayoyi, mun shiga mun fara bayani akan hatta ayar faɗa Allah ya faɗa ta cikin Suratul Mu'minun da yake cewa: hatta idza jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wa la yatasaalun. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun. Alam takun ayati tutla alaykum fakuntum biha tukadhibun. Qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna. Mun fassara wasu daga cikin ayoyin, wanda idan inda muka tsaya, mun tsaya ne a faɗin Allah subhanahu wata'ala inda yake faɗa musu su waɗannan 'yan cikin jahannama, waɗanda zai gaya musu, wanda za su zo su mutu su dinga cewa rabbir ji'un. Ɗaya daga cikin su zai dinga cewa rabbir ji'un, ya Allah, mai da ni gidan duniya, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, tabbas zan je in yi aikin alkhairi cikin abin da na bari, wato a gidan duniya, dawo da shi gidan duniya zo ya aikin alkhairi. Sai Allah ce kalla, bari dai, abin ba haka yake ba. Innaha kalimatun huwa qailuha, wannan kalma ce da shi yake faɗin ta kawai, faɗin ta kawai yake a baki, ba ta cikin zuciyarsa, kuma ko da an mai da shi gidan duniya din, ba zai sake abin da yake yi ba. Tunatarwa a ƙarƙashin wannan ayar shine dan adam yana da damar da zai gyara duk kuskurensa a san da yake da sauran numfashi. Yana da damar da zai ce ya Allah, ya fe mun, ban dama na gyara. Allah zai ba shi dama ya gyara. Amma a san da ya fada gargara, ya je matakin mutuwa, to a wannan lokacin zai dinga roƙon Allah ɗin a dawo da shi gidan duniya. In an zai dinga rantsuwa idan an dawo da shi zai yi abin da ya ƙi sanda yake da rai. Allah kuma ya riga ya alƙawarin ba zai dawo da shi ba, ba kuma zai ƙara masa lokaci ba. Kuma again Allah ya gaya mana cewa inda za a dawo da shi din ma ba zai yi abin da ya ce zai yi ba. Walau ruddu la'adu lima nuhu anhu. Inda za a dawo da su gidan duniya din, da sai sun koma sun ci gaba da aikata saban da suke aikatawa. Haka mutum.
Mutum ya tuba tun kafin mutuwa ta zo, dan in ta zo zai nemi a bashi dama ya dawo gidan duniya ya tuba. To kalmar da Allah zai gaya masa din shine wannan shirme ne, wannan hauka ne, wannan kalma ce wadda kawai ba ta da mahalli, ta banza ce, ba ta da mahalli. Allah ba mu ikon yin aikin alkhairi kafin mutuwa ta riske mu. Allah ya ce fa idza nufiqa fi suri, idan aka yi busa a cikin ƙaho, fala an saba bainahum, to babu wata dangantaka a wannan rana, yawma izin, babu wata dangantaka da za ta yi musu amfani a wannan rana. In aka ce an busa ƙaho na tashin alkiyama, ɗan uwanka ba zai maka amfani ba, babanka ba zai maka amfani ba, babanka ba za ta yi maka amfani ba, haka abokinka, haka matarka, haka kowa da kowa. Shine faɗin Allah ɗin da yake faɗin cewa yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. A wata ayar kuma wala yas'alu hamimun hamima, haka Allah ya faɗa nan ba. Haka ne ko? Babu wani da zaka ji na tambayar ina dan uwana wane yake, ya yake ciki, ba mai tunawa da wani sai san da ya nutsu. Amma san da ake cikin wannan masifar, fala an saba bainahum yawma izin wala yatasaalu, babu wata dangantaka ko wani zumunci da zai zamto mai amfani tsakaninku, a tsakanin bayi, babu wannan dangantaka din. Wala yatasaaluna, sannan ba za su dinga neman wannan ɗinsu ba, neman junansu ba, su dinga cewa ina wane yake, ba za su dinga yin wannan ba. An riga an toshe wannan ƙofa. Sai Allah ke cewa to faɗin wannan abun sai ya ce faman thaqulat mawazinu, duk wanda ya dace, duk wanda ya dace wannan ɗinsa a mizaninsa ya nauyi, duk wanda ya dace mizaninsa ya zanto cewa ya yi nauyi, ya zo da aikin lada da aikin alkhairi, to fa ula'ika humul muflihuna, to zai zamto cewa a yana cikin masu rabauta. Wa'annan su ne hakikanin masu rabauta. Duk wanda ya zo gidan lahira ya samu mizaninsa ya cika, ya yi nauyi na alkhairi kenan, ya rinjaye na sharri, to wannan ya rabauta, ya samu rabo, ya dace, ya samu gafara da rahama ta Allah subhanahu wataala. Wa man khaffat mawazinuhu, wanda kuma shi bai yi dace ba, ya zamto cewa mizaninsa ya zamto saka yau, ba nauyi ba komai. To duk wanda ya samu wannan mizaninsa ya ba nauyi ba komai a cikinsa na alkhairi, bai zo da komai ba na alkhairi, to fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, wa'annan su ne wanda suka yi asarar kawunansu, su ne suka yi asarar kawunansu. Sun zo gidan duniya sun shekara 10, shekara 20, 30, 50, amma sun je lahira an duba aikin alkhairinsu babu komai, ba samu komai ba. Mizaninsu sai aikin zunubi, amma babu aikin lada a ciki. To wannan shekarun da ya bata, ya yi asarar shekarun a banza, ya yi asarar rayuwar tasa a banza, ya yi asarar kansa a banza. Zai zamto cewa kuma bayan wannan fi jahannama khaliduna, ai khaliduna fi jahannama, za su zamto masu dawama ne a cikin wutar jahannama. Saboda me? Saboda ba su da komai na aikin alkhairi. Shi kuma ran alkiyama ba abin da ake kallo sai aikin alkhairi. Wanda ya je da shi ya dace, wanda bai zo da shi ba kuma yana cikin matsala. Talfahu wujuhahum an-nar, wuta tana kona fuskokinsu, wa hum fiha kalihuna, kuma suna masu cije haƙoransu cikin wannan wutar. Irin azaba ta raɗaɗin nan, mutum ya cije harshensa, ya cije haƙoransa, irin yana irin girgizan nan, masifa ta kai masifa. Allah ya siffata su haka za su yi a cikin jahannama, za su dawwama a ciki, wuta na ƙona fuskokinsu saboda tsabar azaba, suna yayyatsi na fuska, suna cije haƙoransu saboda azaba da raɗin da take shige su. Allah ya tsare. Idan aka zo ba za a ba su haka ba, sai a dinga ce musu alam takun ayati tutla alaikum, shin ayoyi na ba su kasance an karanta su gare ku ba? Bai kasance an zo an karanta muku ayoyi na ba? Ba a gaya muku abin da nake so ba da abin da bana so ba?
Fa kuntum biha tukazzibuna, ko kuma duk kuka dinga karyata wannan ayoyin da ake gaya muku. An ce muku zan kama ku, ba ku yadda ba. An ce muku zan yi azaba, ba ku yadda ba. An ce muku za ku mutu, ba ku yadda ba. An ce ku shirin mutuwa, kun ki ku yi. Wannan shine karyatawar. To wai in sun tashi ba da excuse sai su ce qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna, ya Allah, ai taɓewan mu ce ta rinjaye mu. Ma'ana halittar da aka yi, kamar yadda wasu suke faɗa cewa wannan hadisin na manzon Allah sallama cewa wuta an riga an halicce ta kuma an halicci 'yan cikinta, wa shaqiyun aw sa'id, wa shaqiyun aw sa'id, za a rubuta. Wanda aka rubuta dan wuta ne shi, to zai zo ya yi ta aikin alkhairi, ya ta aikin alkhairi, sai sanda ya zo gab da mutuwa sai ya koma ya aikin banza. To sai ya ce fa yasbiqu alaihi kitab kenan, littafi ya rinjaye shi. To su ma nan sai suke cewa ghalabat alaina shiqwatuna, taɓewan mu ce ta rinjaye mu, muka dinga aikata aikin banza ɗin nan, wa kunna qauman dallin, ko muka zamto mutane ne wanda suke batattu ga barin shiriya ta gaskiya da zo mana. To amma duk da haka, rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna minha, ka fitar da mu daga cikin wannan wutar. Fa in udna, idan muka koma muka ƙara aikata wannan abin da ka haramta mana, fa inna zalimuna, a lokacin to mun yadda mu azzalimai ne, mun yadda ba mu da adalci. Ka ji magana. Sai su ƙara cewa Allah, to ya Allah, mun yarda, amma Allah ka fitar da mu daga cikin ita wannan wutar, ka fitar da mu daga cikinta. In ka fitar da mu, in ka ga mun ƙara dawowa mun aikata wannan laifin da ka hana mu, a lokacin to mun yadda mu azzalimai ne. Qala khsa'u fiha, sai Allah ya ce musu ku shiru, ku shiru a cikin wannan wutar, ku zauna a cikin wannan wutar, ku shiru a cikin wannan wutar. Wala tukallimuni, kar ku yi mun magana, kar ku yi wata magana, ku shiru, kada wanda ya ƙara daga baki yayi wata magana guda ɗaya. Wala tukallimuni, kar ku ƙara yin magana. Kun tunda kuna ta faɗin cewa rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimuna, rabbi irji'un, da kuke ta faɗa, a fitar da mu, a fitar da mu, a fitar da mu. To sai yake ce, sai shi kuma yake gaya musu cewa ihsa'u fiha wala tukallimuni, ku shiru cikin wannan wutar, ku ta shan azabar ku, kar ku ƙara yin mun magana, kar ku ƙara cewa in dawo da ku gidan duniya. Sai Allah ya ci da gaya musu innahu, ai lamarin yadda yake, abin da ya kawo wannan masifar, kana fariqun min ibadi, ya kasance an samu wasu daga cikin bayina, ya ƙuluna, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, amanna, mun yi imani da kai, faghfir lana, Allah kai mana gafara, warhamna, Allah kai mana rahama, wa anta khairur rahimin, ya Allah kai ne haƙiƙanin, kai ne mafi alkhairin duk wasu masu rahama, masu tausayawa. Wannan shine abin da su wa'ancan bayin suke faɗa, ma'ana sun yi imani, sun yi aikin alkhairi, kuma suna tsoron zunubansu har suna neman gafararsu tun kafin su mutu. To amma ku, saboda ku mutanen banza ne, fattakhastumuhum sukhriya, sai kuka riki wa'annan mutanen su ne ababen tsokanan ku, su ne ababen isgilanci ɗinku, hatta an saukum zikiri, har sai da suka mantar da ku ambatona, wa kuntum minhum tadhakuna, su kuka dinga yi musu dariya, kuka dinga yi musu dariya. Wannan ayar tana cikin abin da ya kamata mutum ya kula da shi. Duk sanda ga mutum mai addini, kar ka yadda ka riƙe shi matsayin wanda za ka yi izgili. Duk wanda ya riki wani abu da sunan addini, in dai na gaskiya ne, kar ka yadda ka masa izgili. Wanda ya ajiye gemu, kar ka yi ba'a da gemu, domin gemu addini ne. Kar ka yi ba'a da gemu, domin gemu addini ne. Kar ka yi ba'a da ɗage wando, domin ɗage wando addini ne. Kar ka yi ba'a da duk wani abin da yake wannan addini ne, Allah ne ya ce a yi shi, to kar ka yadda ka dinga tanka wannan abin, ka dinga isgilanci da wannan abin. Mun fahimta kuwa? Kar ka yadda ka dinga isgilanci da shi, domin isgilanci da wannan abin yana jawo fushin Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka fahimta cikin wannan ayar: innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimina fattakhadhtumuhum sukhriyan hatta ansawkum dhikri wa kuntum minhum tadhakuna. Sai Allah ya ce to inni jazaituhumul yawma bima sabaru, lallai ni zan sakanya musu a wannan rana, zan sakanya musu sakamakon haƙurin da suka yi. Kaji tagomashin da Allah zai yi musu. Ba ku musu dariya a gidan duniya ba, Ana ganin kaza ne su, duk wanda a gani da kaza, ai kawai dan kaza ne, mai kaza ne, munafiki. Wani kaji ya ce maka ai shi da ya ga mutum da gemu sai kallon munafiki yake masa. Wani ya ce da ya ga mutum da dagaggen wando, ya sa wandon kaninsa, kaza yake masa. Idan ba ka yi, ka tsaya a baka yi. Rashin yi daban, aibatawa daban. Laifin rashin yi wannan naka ne kai kadai. Laifin aibatawa kuma kana taɓa darajar abin ne da darajar wanda ya ce a yi abu. To wannan masifar ta fi girma. Ai mun fahimta. Da haka sai Allah ya ce to kun daga cikin abin da ya ja musu masifa da bala'i ran alkiyama ɗin nan shine suna kallon wa'annan masu imanin su ne musu izgilanci. Sai Allah ya ce to wannan su ko masu imanin ba sa iya faɗa da su, sai dai su haƙuri, wani ya koma ɗaki ya kuka, amma dai ba zai faɗa ba, don faɗa baya cikin ilimi. Sai Allah ce to wannan haƙurin da suka yi, inni jazaituhumul yawma bima sabaru annahum humul faizuna. Lalle su din su ne wanda suke masu cikakken rabo, su wannan da suka yi haƙuri. Da haka masu addini, ku yi haƙuri. Masu ƙoƙarin sai sun ɗabbaka addinin Allah gwargwadon ikon su, ku yi haƙuri da isgilancin wawaye. Za su yi muku isgilanci babu ilimi, za su zage ku babu sani. Ku dinga kaddara cewa da sun san abin da kuka sani da ba su yi muku abin da suke yi ba. Abin da yake sa su yi wannan abin jahilci ne. Abin da ke sa su yi wannan abin girman kai ne. Abin da ke sa su yi wannan abin yadda da kansu ne babu dalili. Ku tausaya musu. In kaga mutum na zagin ku, yana faɗa da ku don kuna da addini, don kuna so ku yi addini, yana zagin ku, yana faɗa da ku, ana aibata ku, a je a cewa wancan ai ku kaza ne, a cewa wancan kaza, a cewa wancan kaza. In kun ga mutum yana muku wannan, wallahi ba abin faɗa ba ne, ba abin tausayi ne, ba abokin faɗa ba ne, abin tausayawa ne. Abin tausayawa ne. Wanda zaka tausayawa ne, ba wanda zaka zo ka faɗa da shi ba ne. To idan ka tausaya masa, ka cika mai ilimi. In kai faɗa da shi kuma, ka dawo gidan jiya. Za ka kai da shi ba faɗa. Ka yi haƙuri, ka daure, ka cije. Wani ma ya zo ya taɓa wandon naka ya ja, sai kai sako da shi mana. Wani wawan kuma da sunan wasa zai maka haka. Ba a wasa da addini, ba a wasa da addini. Kul abillahi, me Allah ya ce a gaba? Kul abillahi wa ayatihi wa rasulihi, sai ce me? Kuntum. Yanzu ku da Allah da ayoyinsa da manzansa kuke yin izgilanci, su kuke wa izgilanci? La ta'taziru. To kar kuma dinga wani neman wani ba da wata hujja ku ce ai mu wasa muke da su. Kad kafartum ba'da imani. Kun kafirta kawai, kun saki layi, kun fada wani layi. Haka idan kuna wasa da mutum, babu ku babu masa wasa da abin da yake shi addini ne a gurinsa. A kiyaye wannan. Sannan ka ji wannan, ka riƙe wannan. Wannan a shari'a haka abin yake. A mu'amala kuma a shari'a din an hana ka kuma kai a lokaci ɗaya da ba ka so a yi maka wannan abun, to kuma kai ma ba za ka je kai wa wani irin wannan abun ba, ba za ka je kai masa ba. An fahimta? Wai dan kai kana kai ne musulmi, to ba za ka je kai wa arne ba. Dan kana kai ne Ahlus sunna, to ba za ka je kai wa dan bid'a ba. Dan kana kai ne dan kaza, ba za ka yi wa dan kaza ba. Me yasa? Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Idan kun musu saboda suna layin da ba naku ba, in sun tashi aibatawa za su aibata layin naku ne. To idan kana kan layin gaskiya, daga cikin hanyar da ake bi a kare gaskiya din, har da kau da kai daga shirman waɗanda ba sa kan irin wannan layin, har da ƙyale musu nasu su abinsu. An fahimta ko? Har da ƙyale musu nasu su yi abinsu, ba faɗa za a yi da su ba, ba za a dinga izgilanci ana musu izgilanci ba, domin idan kai musu izgilanci za su zo su yi wa naka izgilanci, kuma kai ka da naka gaskiya ne. Su ma da suke yi din ai sun yi da nasu gaskiya ne ko? Bambancin kawai shine kai idan an ce me dalilin ka na yadda da wannan, za ka kawo aya ko hadisi. Su kuma an ce me dalilin ka na yadda da wannan, ba za su kawo komai ba. An fahimta ko? Misalin wanda zai sa wani abu a jikinsa da sunan kariya, Da sunan kariya zai sa wani abu a jikinsa, kai ba za ka sa ba. Kai da baka sawa, in an tambaye ka me yasa baka sawa, za ka ce manzo Allah ya hana a sa, ya hana a sa. Shi kuma an ce me yasa kake sawa, bai isa ya ce manzo Allah ne ya ce a sa ba. Mun gane kuwa? Sai dai ya faɗi wata hujjar tashi tashi ta hankalinsa, ce to yanzu ai su wani ma ba suna yin kaza ba, to yanzu dan an yi kaza sai ya zama laifi, sai dai dan an yi kaza sai ya zama laifi, amma ba zai ce Allah ne ya ce ai ko manzo Allah ne ya ce. Amma duk da haka kai ba aka dama ka dinga cin mutuncin abin da shi yake so ba ko yadda da shi ba, dan gudun ka kare, dan saboda ka kare mutuncin wanda kai da shi kuma wanda shine gaskiya ne. Ai mun fahimta. Karamin misali, kaga yanzu ai kuna jin waɗanda suke magana, wani ya zo ya ce ko da annabi ne, auzu billah, ya zo ya ce karsi kaza sai sun yi. Mun fahimta ko? Ko da annabi ne ya zo ya ce karsi kaza sai sun yi, misali nake bayarwa. A lokaci guda za su ɗauko wani wanda darajarsa daraja ce irin ta mutum kamar kowa, su tsarkake shi, su girmama shi, su karrama shi, har su wuce gona da iri a matsayinsa. Muna fahimta? To sanda ka zo, tunda ka taɓa ji har suna faɗin irin wannan kalmar akan manzon Allah ɗin, to idan ka zo ka fiye zagi akan wancan da suka yi imani da shi ɗin, ƙarshe mai zai jawo? Za su iya juya akalar cin mutuncinsu da irin wannan kalmar zuwa kan manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Tunda ai su musu mun hauka zub da yau dana. Mun gane wannan magana da nake yi kuwa? To yanzu kenan ya halatta kai a matsayinka na musulmi ka dinga faɗa da su, kana zagan musu wanda suka yi imani da shi ba cikin hikima ba? A ƙa'ida ya halatta ka yaƙi da su, amma in ka biyo waccan matsala kuma ba za ka yi irin wannan yaƙin da su ba, don gudun me? Kar su faɗi irin wannan munanan kalaman ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ka fahimci cewa za ka yi haƙuri, ba za ka faɗi wannan gaskiya ba don ka kuɓutar da wancan sharrin da zai afku, wanda ya fi wancan shi zama sharri, to ana gudu za ka iya yin haƙuri ka shiru ka ƙyale abin da ake yi. Mun fahimta ko? Za ka ku in an muku izgilanci ku yi haƙuri, amma kar ku yi wani izgilanci. Yadda kake ganin ka yarda da naka, shi ma ya aminta da nashi. Sai dai ka dinga ƙoƙarin nuna masa gaskiyar. In Allah ya yana da rabon ɗaukar gaskiya sai ya ɗauka, idan bai da rabon ɗaukar gaskiya fa, duk yadda kai da gaya masa, duk usulubinka, duk mu'amalarka, duk kaza ɗinka, ba zai ɗauka ba. Kuma idan Allah ya ba a hannunka zai ɗauka ba, sai ka gama ɓata lokacin da aka kamar inda ke ɗauka a hannun wani. Ba ka ake yi ba. Me damuwa ka kai? Ya dawo kan daidai ko kuma ya dawo gurinka? Ko kana da rai ko baka da rai, me kake so kai? Ya dawo kan daidai. Inda zai dawo daidai amma shi bai dinga faɗa da kai, me asararka? An gane Hausa ta ko? Sai ku zo ku gina masallacin ku ce wannan masallacin mu ne na masalla ƙarfe 1. An gane nake nufi? Sai wani ya ce a'a, sallah ƙarfe 1 ai kaza ne, ai wannan aqidin kaza ne, kaza ne, kaza ne. Ina fata ana fahimta ta. Ai wannan aqidin kaza ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne. Suka ki fahimtar ku. Daga baya can sai suka fahimci abin ta wani guri, suka ce to mun yarda da wannan abubuwan ba gaskiya ne, amma mu ba za mu yi sallah a wancan masallacin ba, za mu koma tsallaken gabas mu je mu gina na masallacin a can gurin. Me asarar ku? Ka yi asara ne ko ka ci riba ne? Saboda shi mai da'awa ba kansa yake kallo ba, yana kallon Allah ne. Ba yana tara mutane, ba yana tara wa kansa mutane ba ne ba, yana tara wa Allah mutane ne. Mai da'awa ba dan siyasa ba ne ba. Dan siyasa shine ba jam'iyya yake tara wa mutane ba, kansa yake tara wa mutane. Shi yasa ran da ya bar jam'iyyar so yake jama'a su bi shi zuwa wannan jam'iyyar. Shi kuma dan da'awa ba kansa yake tara wa mutane ba, Allah yake tara wa mutane. Da haka bai damu da sai ka masa liking a Facebook ba, sai ka masa liking a Twitter, sai ka masa like a wannan, duk bai damu da wannan ba. In dai ka ji ka amfana kawai, shi shike na gaba da kai. Shi kuma wancan bai damu ba, Shi nashi bai je viral ba saboda ya sa bidiyo bai wuce mutum 10 ne suka kalla ba. A mutum 10 Allah ya sa ɗaya ya amfana, ka yi nasara. To shi wancan kuma sai ya damu saboda shi ya dan siyasa ne, ya za a musa wajen Kwankwaso ko wajen Ganduje wajen wata ɗaya, amma like 10 kawai muka samu, sai ya kama ya yi asara. Shi ba mai da'awa baya raina 10, dan asalin abin ba kira yake zuwa kansa ba. Da Allah mu dan gane irin wayannan abu su ne wayewa. An kun fahimta ko? To haka dai wanda aka yi isgilancin nan, Allah zai saka ya musu da gidan aljanna ran alkiyama. Sai ya ce qala kam labistum fil ardi adada sinin. Sai Allah ya ce musu a wata ruwaya kuma sai mala'iku wanda aka ba su umarnin su dinga tambayar su, sai su dinga tambayar su kam labistum fil ardi adada sinin, wai adadin shekara nawa kuka zauna a cikin ƙasa? Wasu malaman suka ce fil ardi ɗin nan ma'anarta ai ana nufin wai sanda kuka zauna kuka yi rayuwa ɗin nan shekara nawa kuka yi da ranku. Wasu suka ce a'a, ba ita ake nufi ba, bayan mutuwa ake nufi. Bayan ka mutu an binne ka cikin kabarinka, shekara nawa ne tsakanin mutuwar ka da tashin alkiyama? Sai an tambaye ka. Wai za a tambaye su wa'annan arnan, su wa'annan masu laifin, kafirai mujrimai, za a tambaye su wannan tambayar. Qalu, sai su ba da amsa su ce labithna yawman aw ba'da yawmin, ai mun muna ganin mun yi wuni ɗaya ne ko kuma ba mu karasa wuni ɗayan ba, mun dan yi awa 5, awa 6. Amma don ku tabbatar, fas'alil adiyin, ku je ku tambayi masu ƙirga, masu kirgawa su gaya muku shekara nawa muka yi. Qala illa bistum illa qalila, sai Allah ya ce musu ai ba ku zauna ko ba ku kowane zama ba sai dan kaɗan, ba ku zama komai ba sai dan kaɗan, dan kiris. Law annakum kuntum ta'lamuna, inda ba kun san haka da kun gane cewa gidan duniyar nan aikin banza ne. A baka shekara 100 aikin banza aka baka, sai ta kare. A baka shekara 100, shekara 1000, ta bakin wancan mawaƙin, walau ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila al-qabri. Da za ka zauna gidan duniya ka shekara 1000, summa alfaini ba'daha, sannan ka ƙara yin 2000 bayan wannan dubun da kai, fala budda min yawmin tasiru ila al-qabri, babu makawa sai an samu wani wuni, sai an samu wata ranar da dai sai an ɗauke ka ka tafi cikin wannan kabarin. Hassan a cikin alburdarsa yake cewa kullu ibn untha, kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba'a mahmulu. Duk wani wanda mace ta haifa a duniya, ai ba wanda namiji ya haifa a nan ne ko naƙuda ka ne mace sai da naƙuda ka. To duk wani wanda mace ta naƙudarsa ta haife shi, wa in talat salamatuhu, ko da fa lafiyarsa ta yi tsawo, ya zauna shekara 10, 20, 1000, ba ciwon kai, ba zazzaɓi, ba tuntuɓe, ba bakin ciki, ba komai, ko duk shekarun da ya a cikin zaman lafiyar nan, to dole sai an samu wata rana da za a ɗauke shi akan makara a ce an fita da shi. Dole sai an samu. To balle kuma abubuwan suna zuwa da canji. Wasu lokutan ba mutuwar ba, tun kafin ka mutu kake ɗaukar sakamako, kake ganin rayuwa tana juya maka, kana samun 100,000 kullum, a waye gari wata ran baka samun 1,000 saboda ka yi saboda ka tsufa. Kai ne mai taimakon wasu, amma yau sai an zo dubiyar ka an baka 200 saboda rayuwa ko tsufa ko rashin lafiya ko wani uzurin ko wani karyewar arzikin ko wani abin da sai ya zo ya same ka. Wannan fa a duniya kenan, kafin ka zo maganar mutuwa wanda ita zaman kanta take. Da haka dan uwa, kar ka dinga damuwa da yawan lafiyarka da yawan damarka da lafiyar taka da damar taka, ka dinga amfani da su gurin bauta wa Allah, gurin kusanta kanka zuwa ga Allah. Kar ka dinga amfani da su ta ɗaya hanya din. Allah tsare mu, Allah ya kiyaye. Allah ya ce afa hasibtum annama khalaqnakum abathan, wai ku da kuna tsammanin, da kun yi tsammanin mun halice ku ne kawai haka nan haka nan, babu wata hikima, ba wata fa'ida. Abathan aka ce, ba ana nufin wai wasa ba. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan, kuna tsammanin mun halice ku ne kawai kawai haka nan ba wani dalili. Ai ana abin da ba dalili ko? Wata ran kawai mutum ya wani abin, in ka ce masa me yasa kai kaza, ya ce to ko ne na yi, bai san me yasa yi ba.
Wanda ya tafi kasuwa, me yasa tafi kasuwa?
Neman kuɗi.
Na?
Neman kuɗi.
Wanda ya tafi masallaci, me yasa tafi masallaci?
Ibada.
Wanda tafi makaranta, me yasa tafi makaranta?
Neman ilimi.
Mai filin bal fa?
Wasa.
Na?
Wasa mana.
Wanda kuma zai rasa abin da zai kawai sai ya samu guri ya zauna.
Zaman banza ne.
To me dalilin sa? Kawai sai ka in ka tambaye shi me dalilin kai, to me zan yi? Malam, na bakka anan, na dawo na same ka anan, to me zan yi? Ina zan je? Ina nake da gurin zuwa da zan je? To kana tsammanin kai ma Allah rasa abin da zai yi ko ya halice mu? Halittar me babu hikima? Zaman banza ne kawai sa Allah halicci bayi? Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Sannan kuna tsammanin ku ba za a dawo da ku zuwa gare mu ba? Wannan ba zai yi ba, wannan ba zai yi ba. Mun fahimta ne. Qala ta'ala, Allah faɗa cikin wata aya: alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haqq. Yanzu lokaci bai yi ba, alam ya'ani, yanzu lokaci bai yi ba, lil ladina amanu, ga wanda suka yi imani, an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su yi taushi, su taushi, su laushi, su rauni saboda ambatan Allah wa saboda zikirin Allah, wa ma nazala min al-haqqi, da kuma abin da ke sauka na gaskiya. Wala yakunu kallazina utul kitaba min qabl. Sannan kar su kasance kuma cikin kwatan, kar su kasance kwatankwacin waɗanda aka ba wa littafi kafin su. Fatala alaihimul amalu, sai lokaci ya tsawaita gare su, lokaci ya tsawaita gare su. Faqasat qulubuhum, sai zukatansu suka bushe, suka kekashe. Wa kathirun minhum fasiquna, kuma da yawa daga cikin su ma suka zanto fasikai. Allah ke cewa to wai ku ‘yan adam, lokaci bai yi muku ba da za a ce yau zukatanku sun yi laushi saboda tsabar tuna Allah da karatun Alkur'ani da abin da ya kama da haka? Lokaci bai muku haka ba? Sannan lokaci bai kai muku ba wanda za ku nesa da kanku daga kwatankwacin waɗanda aka ba wa littafi kafin ku, su ne Yahudu da Nasara? Lokaci bai yi ba da za ku kyamace su, ku daina kwaikwayon su, ku daina yin komai irin nasu? Bai muku ba lokacin? Sai ce kar ku yadda, kar ku yadda ku zamto kwatankwacin mutanen da aka ba wa littafi kafin ku, kafin ku. Faɗala alaihimul amadu, amma sai lokaci ya musu tsawo, ma'ana aka ɗauke annabinsu, aka ɗauke annabinsu, annabinsu ya mutu ya basu. Faɗala alaihimul amadu, sai lokaci ya musu tsawo, aka samu shekara 200, 500, 1000, 2000, 3000, ba samu wani annabin ya zo ba. Faƙasat qulubuhum, wannan rashin annabin sai ya sa zukatansu sai suka ƙeƙashe, suka ƙeƙashe, suka daina jin komai. Wa kathirun minhum fasiquna, har ya zanto da yawa daga cikin su ma sun koma fasikai. Wannan ayar fa'idar ta, bayan Allah mu fahimta abinda Allah yake gaya mana, mu ji mu fahimci wannan maganar tasa. Duk sanda ai kai dai yanzu baka da manzon Allah ko a raye, me gare ka a raye? Alkitab wa sunna, haka ne ko? To wa'annan alkitab wa sunna din su ne kadai hanyar raya zuciyarka. Idan ka riƙe su, zuciyarka za ta rayu. Idan ka sake su kuma, zuciyarka za ta kekashe har sai ta zanto baka ganin girman laifi. Idan an ce zuciya ta bushe, ta kekashe, shine ba ta kallon laifi matsayin laifi, ba ta kallon haram matsayin haramun. In ta aikata haramun, duk girmansa, ba ta kallon cewa haramun ta yi, balle ba ta nadama wannan abu. Wanda yake yin laifi ya dinga cewa kai, ban kyauta ba, ya kamata kwa ne haka, anya na yi daidai, wannan bata bushe ba, bata kekashe ba. Amma wanda ransa ya kekashe shine wanda zai harbi mutum ya yi gaba, ya ci dukiyar mutum ya yi gaba, har ya dinga neman Allah kai mu gobe ya ƙara. Yanzu ka samu wani bai da sana'a, kawai sai cin dukiyar mutane, bai da sana'a, kawai jira yake yi sai ya zo kawai wannan wayo cikin ƙarya ya bi dukiyarsa ya je ya cinye, ya zo ya wancan wayo cikin ƙarya ya bi dukiyarsa ya je ya cinye. Wannan shi ne kawai sana'arsa. Kaga wannan zuciya ce ta bushe.
Shi sa baya ganin laifin matsayin laifi. Ko wanda zai sa kansa cikin harkar shaye-shaye ko harkar zina, kullum yake yi, ya yi bacci har ya dinga addu'a ma Allah kai da ga harawa in ya ga wata. In ai sabuwar giya, ya dinga Allah ba mu kuɗi mu zo mu sha mu jiya take. In ya kaza, ya dinga Allah sa mai. Kai kana nan da kake da zuciya mai kyau, idan kai wani laifin sai ka kasa bacci, saboda kai zuciyarka mai rai ce, zuciyarka mai rai ce. Da aka bayan Allah, zuciya kala biyu ce: akwai rayayya, akwai matacciya. Matacciyar zuciya ba ana gane ta ne gurin matacciyar zuciya. Zuciya kala biyu ce: akwai rayayya, akwai matacciya. Ba kuma ana auna su ne da neman kuɗi ba, kamar yadda Bahaushe yake faɗa, sai ce wannan matacciyar zuciya gare shi, ma'ana rago ne, baya zuwa neman kuɗi. Mutum wanda ke matacce zai iya cin abinci? In ya ci abincin zai masa amfani? Wanda ke da matacciyar zuciya ba zai iya jin ilimi ba, idan ya ji ilimin ma ba zai masa amfani ba. Shi da zuciyarsa ta mutu, baya iya karɓar gaskiya, baya iya karɓar komai. Wannan shine wanda yake da zuciya matacciyar zuciya. A yi masa wa'azin ko a jikinsa. Zai zo gurin wa'azi, ai wa'azi, ai wa'azi, ai wa'azi, ya tashi ya kaɗa kansa ya gaba, ko a jikinsa bai ma ji me aka yi ba. Ya ji ɗin, amma zuciyar ta kasa ɗaukar abu. Idan ana kallon fim, sai ga an yi wani abin tausayi, sai ga ana ta kuka, wani ya ta kuka, ya ta kuka, ya ta kuka. Wani kuma ya za ka gan shi sai ba ce, wala ku dai kan an yi asarar wani yan ɓata lokaci ne, ya fim ɗin zama kuka. Amma shi wani ba zai iya daurewa ba sai wannan kuka. Ina iya tuna sanda muna tasowa, an yi fim ɗin Sangaya, lokacin aka zo gurin wata waƙa, sanda aka sa mata ta zama, aka sa mata laya, ta zama kuciya, wata zama tantabara, wani ya tsince ta. Da an zo gurin wannan waƙar, wani guri ne da irin mai ban tausayin nan a gurin, sai ga kuma yan gida ana kallon fim ɗin nan sai kuka shar shar shar. Wani kuma ana kallon tun ba ana yarintar shi, ko a jikinsa bai san ana yi ba. A duk muna ganin wannan a zahiri ko? Duk muna ganin wannan a zahiri. To za ku hau titi da mutum, a yi hatsari, wani ya karye, wani ya mutu. Wani in ya ga wannan accident din, inda zai je ya fasa zuwa, dawowa zai gida. Wani ba in ya kalla ba ya ce kai ciya, sai ya ƙara leƙawa ba ya gani ya karye. An ce ya karye, kare ya ni ne ɗaya na gani, ban gani ba. Shi ya mai da abin abin kallo, ko a jikinsa baya jin komai. Haka zuciya take, idan ta mutu za ta zauna inda ake yin zikirin, inda ake ambatan Allah din, shine gurin da ake tattauna ilimi din, amma ba za ta dawo da rayuwarta ba, domin ta zamto kamar ƙasa wadda take fako, wadda ruwa baya iya karɓarta, ba za ta taɓa dawowa ta noma ba. Haka zuciya take zama. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Shi yasa Allah a cikin gaban wannan ayar sai ya faɗa mana: i'lamu anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mautiha. Ku sani lalle Allah yana raya ƙasa bayan mutuwarta. Irin yadda kai da kake da zuciya busasshiyar yau, idan ka ce Allah na tuba, hanyar guda biyu ce: ka lazumci masallaci, bawan Allah, ka lazumci karatun Alkur'ani. Wallahi duk yadda zuciyarka ta mutu sai ta dawo daidai, wallahi sai ta dawo daidai. Babu kuma abin da ke kashe zuciya ya mai da ita matacciya, ba ta jin komai na Allah, irin dawama akan zunubi. Dawama akan zunubi abu na ɗaya. Abu na biyu kuma, bayan dawama akan zunubi ɗin nan, ya zamto cewa mutum baya ganin kima ta ibada, baya ganin kima ta ibada. Bayan haka kuma mutum baya yana da dogon buri a gidan duniya. Kullum burinsa na gidan duniya yana tafiya ne zuwa kan kuɗi, zuwa kan wani abu. A cikin burukansa guda 100, tun daga na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, har zuwa na 100, ba zai kawo cikawa da imani ba, ba zai kawo wannan ba. Me burinka? In zama direba, in zama pilot. In ka zama fa, in sai babanmu gida. Daga nan fa, ni ma ne aure.
Daga nan fa in yi gida, na fi yaya uku, in sa musu suna wane da wane da wane. Daga nan fa sai in koma kasuwa, in buɗe, in sai plaza, in zama kaza, in yi kuɗi kamar ɗan gaske, in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza. A ta tafiya, a ta tafiya, a ta tafiya. Ba zai ce maka in cika da imani ba, ba zai ce maka da hadda Qur'ani ba, ba zai ce maka hadda hadisi 10,000 ba. Duk ba zai faɗa maka wa'annan ba, ba sa cikin plan ɗinsa ba, su ne a gabansa ba. Duniya, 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 duniya. To duk wanda ya bawa duniya gaba, ɗayan biyu ne: sai ya bawa lahira baya, sai sannan ya bawa duniya gaba. Domin a gurin neman duniya, idan idan mutum ya rufe da duniya, baya kallon lahira, amma idan idan mutum ya rufe da lahira, yana kallon duniya. An fahimta ko? Idan idan mutum ya rufe da duniya, baya taɓa tuna lahira. Idan kuma idan mutum ya rufe da lahira, baya manta da duniya. Me yasa baya manta da duniya shi wannan? Saboda ya san abubuwa guda biyu ko guda uku. Abu na farko, ya san faɗin Allah, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya san wannan. Sannan kuma ya san wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Shi yasa za a gan shi idan mai ilimi ne, mai arziki ne, mai kuɗi ne, idan yana kallon lahira din, baya taɓa mantawa da duniyarsa. Zai ci kaza sai yadda kowa ke cin kaza, zai sayi mota yadda kowa ke siyan mota, zai yi kaza yadda kowa yake yi. Amma wanda ya sa duniya a gaba, ba zai iya dawowa ya ce bari in ɗauki nauyin yara 10 islamiyya ba, ba zai iya dawowa ya ce bari in yi masallaci ba, bari na yi makaranta ba, bari in ce in ciyar da mutum 100 ba. Shi ba zai dinga harar wannan kalmar ba. Amma wanda ya ba lahira gaba, dole sai ya tana da duniyarsa, domin ba zai manta da ita ba, tunda Allah ya ba shi dama a cikinta. Za ka nemi duniya, ka nema kana sani. Malam mai zuhudu yake cewa duniya mushe ce, mai binta kuma kare ne. In ga duniya to mushe ce ita. Wanda za ga shi kuma bin duniya yake, sai ya bi ta, ya kure mata gudu, shi kuma wannan kare ne, ma'ana najasa ne, abin kyama ne. Da aka mu rage buri. Idan muka rage buri, to za mu ga duniyar mu ta ne mana daɗi, za mu ga kuma lokacin mu ne mana albarka. Amma in muka sa buri a ranmu, to shi ne shi sa za a ga cewa duniya ta zama mai tsitsiya a gurinmu. Yanzu ba za ka ji an ce an yi New Year, sai ka ta ƙara dawo, New Year ta dawo. Saboda mai buri, buri, buri. Amma wanda yake jiran mutuwa, kullum gane ka tafi zuwa. Wanda ke jiran mutuwa gani yake kullum ta zuwa. Amma wanda ke jiran wani burin gidan duniya, shi kuma gani zai kwanakin gudu suke yi, gudu suke yi, gudu suke yi. Wanda ke da plan ɗin nan da shekara 10 zan yi kaza, ana nan sai ga shekara 10 ta wuce bai komai ba. Amma wanda yake ji a ransa ya yi amfani da hadisin manzan Allah, in ka kwana in ka wayi gari, kar ka jira yamma, ka dinga ji ko za ka mutu kafin wannan yammar, sai ga yaƙi mutuwar. Yayi yayi ta zuwa mutuwar, ba ma ya tuna date. An cire wannan lissafi daga cikin zuciyarsa. Za ka wayi Allah mu tuna, mu riƙe wannan zukatanmu, mu raya su. In sun mutu, mu dawo mu raya su. Daga cikin hanyar raya zuciya akwai tsayuwar dare, kiyamun layl. Babu wani lokaci da yake ba mutum nutsuwa, yake kusanta shi da Allah irin tsakar dare, babu shi. Da haka a cikin lokutan baccinka ka rage ko minti 30 ne, ko awa 1 ce, ko awa 2 ce. Idan kuma kai mai kuɗi ne, gaba ɗaya ka cire dare daga cikin tsarinka, kamar da shi lokacin ibadarka, safiyar ka bata lokacin baccinka. In kai mai kuɗi ne, mai abun yi ne, a kasuwa kana da yara, sai ka dawo gida ƙarfe 9, 10, a yi hira da iyali, duk abin da za a yi 11. Daga nan in ka tsaya kuma ka fara sallah da karatun Qur'ani, sallah, Qur'ani, ba kai ba gamawa sai ka dawo daga sallah asuba. Kana dawowa daga sallah asuba, ka kwance ka bacci ta shan abinka, ba kai ba buɗe ido sai ƙarfe 11 ta yi, ka tashi ka ci abinci, ka yi wanka, ka hau motar ka kuma Kai tafi masallaci, daga nan ka wuce kasuwa, ka je ka ga nawa aka samu a kasuwar, ka ƙara ɗebo abinka kuma ka taho gida. Allah ne ya baka duniya don ka nemi lahira. Amma Allah ya baka duniya, ka zo gida tun ƙarfe 11 ka fara lissafi, littafi ne nan ka calculator, kyas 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 kyas, ƙarya yake, shege mu, kyas, a za masa layi, dan dawo kanka, a tafi can, kyas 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 kyas. Allahu akbar, ladan ya kira sallah, ce ka a lokacin ma yayi, sai kuma fara hamma. Kafin ka ankara yayi bacci, 7:30 tana yi, alam ɗinsa ya buga, inna lillahi, na makara, kada yaran ne ya riga ni zuwa shago, sai ya hau fi sai shago. Shine ogan, amma shi zai buɗe, shine ogan, amma shi zai kulle, shine kuma ogan. To ina ogan, ina ogan taka take? Ina girma? Allah ya baka dukiya ka zama mai gadinta? Ai ba gadi ba naka ba ne ba. In Allah ya baka dukiya, ai baka akai dan ka more, alaji, baka akai dan ka more. To daga cikin more da zaka yi kuma, sai ka sawa kanka ibada ta wurdi. In na ce wurdi ba yana nufin ka ɗauko wani abu ka sa masa adadi ka ce kullum sai na ja kaza so 10,000 ba. Ba wannan wurdin nake nufi ba. In an ce wurdi, shine ka ɗauki wata ibada ka sa wa kanka wajibi ce, ka ce kullum sai na raka'a 10, shine wurdi. Kuma kai iya kai yinka, ko baka da lafiya sai ka yi, sai dai in lafiya, rashin lafiya ta ci ƙarfinka, amma sai ka yi wannan abu, to shine ka sa wuri. To in kai wannan, in ka raya dare da Alƙur'ani da sallah da tintintini da kuma zikiri na Allah, ka zauna kai ta yin tasbihi da wasu abubuwan da Allah halatta maka, ko salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abin da kake yi zai dinga sa zuciyarka ta dinga dawowa danya, ta dinga dawowa danya, ta dinga dawowa danya, ta dinga dawowa danya, har sai ta dawo fara fat kamar yau aka haife ka. Amma in ka sa burin gidan duniya, zai kashe maka zuciyarka, ta zamto ba ta da amfani, kamar ƙasar da ba ta noma. Yanzu wannan ƙasar da muke kanta nan gurin, wani irin aiki za a gurin nan ya noma? Wani irin aiki za a yi wa nan gurin a ce gobe a zo a noma a gurin nan? Ya za a yi gurin? Ya za a yi har da wajen? Ya za a yi in ana so a noma? Ko titin nan ya za a yi noma? To wani bambancin zuciyarsa da kyakkyawar zuciya kamar bambancin ƙasar da ke cikin masallacin nan ne da ƙasar da take cikin gona mai taki. Akwai gona tattaka, akwai gona tattaka. Ladan me kenan? A'a, me kenan? Abdullahi ke so in ce, na ce ladan tattakar gona me kenan? Bai sani ba, kuskure ya ladan din. Me ma'anar gona tattaka? Dan birni ne, sai dai ga Indomie ko da shawarma akan dining, bai san noma ba. Gona tattaka wadda take ƙasar da taki ta haɗe jikinta, kana sa amfani za ga kawai zir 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 girma yake yi. Sabanin wannan ƙasar, sai an zo an fashe tayar ɗin nan, an fashe ɗakin ɗin nan, an fashe wane ne, an fashe wane ne, sannan a samu asalin ita karan kanta ƙasar, sannan ita ma kuma ruwan da aka yi nan din ya kashe cikinta. To wallahi wani zuciyarsa ta fi wannan masallacin namu, ƙasar nan ta fi shi tauri. To wannan mutumin da ke da irin wannan zuciyar, ta ina yake sa ran zai haɗu da Ubangiji salin alim? Duk abin da yake kaɗa zuciyar mai imani baya kaɗa zuciyarsa. Duk abin da ke kaɗa zuciyar mai imani, zuciyarsa ta yi rawa, ba daɗi, babu shi a ciki. Don Allah ka kalli rayuwarka. Ka taɓa zuwa sallah a shekara 20 ko 10 baya, tunanin da tsoron Allah sa ka hawaye? In ka taɓa yi, to yanzu kana iya yi? Wani ban ya tada sallah, in ga yayi kwalla, tunawa ya ubansa ya mutu, baban mu ta mutu. Zafin mutuwar ne yake sa shi kuka. An fahimta kuwa? Ko kuma tsananin bukatarsa na addu'a ta sa shi kuka, ba asalin girman Allah ba. Na rayuwa take.
Kuma Allah baya kallon komai a jikin in ba nan zuciya ba ne. La yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Abin kallon shine zuciyarka, sannan a zo ga aikinka. To kuma zuciyar ta zamto mummuna. Ala wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al-jasadu kulluhu ala wa hiya al-qalb. To kuma wannan zuciyar da ita ake kallo ita kadai, to kamar ta matacciya da zunubi. عن ابن عمر رضي الله عنه قال: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي. وترانا من زان الله صلى الله عليه وسلم يا دافا كفداتا، فقال سيتي من: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل أو عابر سبيل. Sai ka zamto a gidan duniya kamar wani bako ne kai ko kuma ɗan tafarki wanda kawai zuwa ya wuce. Duniya in kana so ka more mata, to ka dinga ji kai bako ne a cikinta. Yanzu bako, mukaddara wanda ya tafi aikin haji, a ɗakin Allah ya tafi dai ko? Ɗakin Allah ya tafi dai ake cewa ko? Amma shi ya san a ransa akwai sanda zai dawo. Bako ne shi kenan ko? Amma ladan yaushe aka baka tsinawa? Ka ji ko? Ita in yi me? Yaushe aka baka tsinawa? Ka ji ko? Saboda anan aka yi su suna nan. Amma an ka je Madina ba, Dama ka san adadin bizar kama sati 4 ce, sati 5 ce, da aka da ka gama ta aka ɗebo kayan ka dawo gidanku.
Sai dai mu je mu dawo.
Kun fi duniya ka annaka garibu aw abir sabili, ko kuma dan tafarki. Dan tafarki shi ba ma bako bane ba, shi kawai zuwa yayi wucewa, dare ya kama shi zai dan kwana a nan gurin da safe ya dora. Yadda kuke tafiyar nan, in za a je Lagos a tsaya a ce ƙarfe 2 ta yi, mi sallah a nan gidan man, da an yi sallah kuma a dora. To yanzu sunan ku yan tafarki, Ibnu sabil kenan, Ibnu sabil ko kuma abirus sabil. Haka ake so ka more duniya, ka dinga zama a cikin ta. Kawai ka dinga jin cewa zaman ka ba ya kare, ba nan ne gidanku ba, ba nan ne garinku ba, kana da garinku inda yafi nan zama dahir a gurinka, shine kabarinka zuwa makomarka ta bayan kabari. Da haka ka dinga ƙoƙarin kada ka shantake a nan, domin duk yadda ka shantake a garin nan sai ka bashi wata rana. Duk yadda ka shantake a garin nan sai ka bar garin wata rana. Wa kana Ibn Umar radiyallahu anhu ma yaqulu, shi kuma Abdullahi Umar yana faɗa yana cewa: idza amsaita fala tantazir sabaha. Idan ka wuni, kar ka jira safiya. Aka ga yanzu mun wuni ko? Duk mun wuni yanzu, mun shiga dare, to kada wanda ya je ya dinga jiran safe. Wa idza asbahta, in kuma ka wayi gari, fala tantazir masaa, to kar ka dinga jiran yamma ce maka. Ka kaddara kawai kafin yamman duk abin da aka kai abin ka yanzu, ka dinga ji kafin yamman ka mutu. Sai ya ce: wa khudh min sihatika limaradika, kuma kai guzuri a lokacin lafiyarka saboda lokacin rashin lafiyarka. Ka tara aikin alkhairi, ka tara, ka tara, ka tara, saboda gobe in baka da lafiya ba za ta yi affecting shekarunka ba. Wa min hayatika limautika, sannan kuma ka mori rayuwarka gurin gina mutuwarka. Ka mori rayuwarka don gina mutuwarka. Za ka mutu kuma daren daɗewa, sai ka bar duniya kuma daren daɗewa. Ba taka bace ba, ganin ta kai a haka. Wani la'alla har yanzu gidansu ma ganin sa a yadda yake haka yake gidansu, ba abin da aka canza ko fenti tun da aka haife shi, gidansu yadda yake haka yake har yanzu. Kuma la'alla shi ma ka zai mutu ya bar shi. Kaga kenan ba gidan tabbas bane ba, gidan da dole sai an bar shi ne. Zaka idan aka ce yau gashi Allah ya maka alfarma ka wuni, kar ka dinga jiran ba zan yi addu'a ta ba sai gobe, ba zan yi tuba na ba sai gobe. A'a, ka tuba yanzu, ka dinga jin an jima din ba taka bace ba. Sannan amfanin ka dinga jin baka da lokaci mai yawa, dan ka dinga tara shiri ne. Wanda ke kallon bal da wanda yake yin bal, mu da muke yi muka kalla duk mun sai da take. In aka ce an ci ku 3-0 kuma an je 75 minutes, ya kake ganin bala'i?
Ƙaruwa yake.
Eh, Ya kake ganin bala'in? Yaya ake harkar, Malam Abdul? Me yasa ake wannan dagiyar a riƙe wuta har a daga kallon coach yana nuna musu haka, 4 minutes muke da shi, ku dage, ku dage, ku dage? Me yasa ake yin haka?
Saboda time.
Saboda ka san cewa da 90 minutes din ta cika kawai shikenan, in an cika kawai an cika, in ka farke kawai ka farke, ka san wannan abun. To ya kamata ka fi ɗan ƙwallo kallon lokaci, ya kamata ka fi ɗan ƙwallo kallon lokaci, saboda shi in ya tashi bacci zai je, kai kuma baka san in ka mutu me zaka je kai ba. Za ka koda yaushe mu sa rayuwar mu akan lokaci, mu dinga ji a ranmu yanzu shine namu, an jima ba mu san ko ta waye ba. Mun san ikonta a hannun Allah yake, amma wa zai mori an jima tsakanin ni da ku? Wa sani? Da ka shiri ba naka ba ne ba. Yanzu wanda aka ce ya zamto kada ya dinga jiran yamma, in kuma ya kai yamman kada ya dinga jiran safiya. In ya ɗauki wannan karatun, shi zai dinga tunanin shekara 10 mai zuwa zai sai fili a can gurin, zuwa shekara 5 ya gama ginawa. An fahimta kuwa? Kai da baka jiran yamma ta yi, har za ka iya yin wani plan ɗin shekara 10 nan gaba masu zuwa. To amma yanzu a cikin muna akwai mai na shekara 50, ko na da nan la'alla ko shekara 50 a zuciyarsa nan gaba. Ai so nake Khadija yanzu in ta kara haihuwa biyu, kafin ta a haihuwa ta biyu in Allah da in gina kan gona can mu koma, da mun koma kuma dama akwai tarihi da take harara ta a bakin titin nan, sai in samu lokacin da ka shekara 22 sai in haɗo ta ita ma ne da ita, sai in sa ta a wancan gidan, sai in ɗauko mata Abdurrahman ya koma can gidan shi kuma nan kuma a ban Abdallah da shi da ƙaninsa. Duk ya yi plan ɗinsa yanzu na shekara 50 masu zuwa. Bai da tabbacin sakan 50, amma ya plan ɗin shekara 50, kuma na shekara 50 ɗin ba akan lahira ba, akan duniya. Za ka mu rage duniya aikin banza ce, ba ta zuwa ko ina. Riga ce ko sai abinci ko sai gurin bacci sai abin hawa. To bayan nan sai mai duniyar? Bayan wannan mai duniyar? Duk abin da kuma kake mora a gidan duniya, da kai da kake moran lamba 1 da wanda ke moran lamba 10 wannan abun, dukkaninku sunan ku masu wannan abun, dukkaninku sunan ku masu wannan abun. Da wanda yake da mashin sabo da wanda yake da mashin jincan tsoho, ba komai a cikinsa, ba siddi, ba mutugadi, duk mai gare su mashin ko wanda ya hau ya je Ɗanbatta da lifan ɗinsa, mai jincan ɗin shi ma in ya zai tafi ɗan battarsa. In aka yi sa'a ma ya riga shi zuwa, don shi yana tunanin shi nashi sabo ne, kada ba a shiga rami ya samu matsala. Shi kuma dama ya san nasa riga gama karewa, za ka zai sake shi ne kawai illa ma sha Allah, ko ya ake ta sumunin sabbi, illa ma sha Allah. Da aka baka fi wanda baka fi kowa ba. Duk abin da ka samu a gidan duniya naka ne high quality, amma wanda ya sa low quality din matsayin ku dai ɗaya ne dai har yanzu. Yanzu kalli ladan ɗin nan, kamar yau ya ƙara aure, kalli rigar shaddar da ya sa. Kana ladan din masallaci, yanzu kalli rigar da ya sa. Duk masallacin da ba fi shi kyalli don Allah a kalle shi a gani. Duk masallacin da ba fi shi kyalli, Halifa kallon cikin sa yake, mala yana mun wayo ni na sa milik ma bai gani ba, amma ladan yake nuna ba, amma dai shadda ya sa ko ga kuma malam abba na ɗebo yadda tabarakallah masha Allah, ruwan kunun kanwa. Sutura sutura ce ne ko ina ladan zai shiga, shi ma da bai shiga ba. In za a yi limanci za a sa ladan, za a sa malam abba. In za a neman aure za a sa ladan, za a sa malam abba. A gurin mutanen banza ne kawai za a ce kai ai malam ladan ya fi malam abba mutunci domin tashi sabuwa ce.
Wanda sai mutanen banza masu kallon riga, ba masu kallon mutunci ba. Mai kallon riga shi riga kawai ya sani, mai kallon fuska kuma mai kallon mutunci mutunci ya sani, ba ruwansa da mai kasa. To me abin kallon, rigar ko mutuncin? Ka zubar. Ba ka da wani tabbaci a gidan duniya, ka zubar da ita. Baka fi kowa ba. In ka kwanta a cikin AC ka sha sanyi yau, to shi wani ya samu AC tasa na taral kuma a dole ta zo masa shi. Me a dole? Bai da kuɗin siyan taga. Burin ya samu taga, bai da kuɗin siyan taga. Da haka yau an yi iska, kai ka sha iskar AC, shi kuma talaucin ya sa ya sha nasarar iska. Dukkanin kun yi bacci babu gumi. Me ka fi shi? In an kwana biyu kuma kai ka tafi gurin likita, kafa ka ta fara maka ciwo, sanyin AC, shi kuma ba inda zai je. Me ka fi shi? Dan Allah ka faɗa min wani abu guda ɗaya wanda babu irinsa a talauci. In ka san shi ka faɗe shi. Akwai wani abu guda ɗaya wanda babu irinsa. An gane kuwa? Akwai gida na masu kuɗi, na talakawa, mota ta talakawa ta masu kuɗi, riga ta kaza ta kaza, komai na masu kuɗi akwai na talakawa. Kuma kowanne yana rayuwarsa ne comfortably, haka kowa ke rayuwarsa comfortably, ba wanda ke ji ya takura. Shi wancan kawai ji yake a ransa ya fi wannan. Kuma shi wannan ɗin in yi haƙuri ya sa a ransa cewa wannan shine matsayina, ba zai ji ya yi misin rashin wancan ba. Wallahi ba za ka ji ba. In kai haƙuri da gidanka ɗan rabin kwatan nan, wallahi ba za ka dinga jin ina ma kai ne mai gidan ɗan gaskiya ba, sai da ka fara sa kullu a cikin ranka. Ko ba ka ganin kika jin daɗi, domin Allah ya riƙe ma zuciyarka, ana cikin nutsuwar kwanciyar hankali. Allah ya samu dace. Da haka mu muke kashe zuciyarmu sai duniya ta ƙi mana daɗi. Mu raya zuciyarmu, mu gane matsayinmu, mu gane inda muka dosa, to sai mu yi rayuwa mai daɗi. Mu rage buri, don burin ɗan adam baya cika. Ɗan adam burinsa baya taɓa cika. Duk yadda yake, sanda ya cimma wani zai sa wani, da ya cimma wani zai sa wani, yana cimma wani zai sa wani, har ya mutu sai ya mutu da buri. Kai yana shimfiɗan mutuwa ma da zai mutu cewa ke Allah kai mu gobe kaza zan yi. Ba ka taɓa rabuwa da buri. To amma ka sassauta, sassaita shi ake so. Abin da muka yi daidai Allah ba mu ladan baki ɗaya, kuskuren kuma Allah gafarta mana shi. Wannan babu muna ta jan kafa a cikinsa ko karatu biyu, amma ban gama shi ba har yanzu. Ba gama wata hikima ba, fahimtar mu gane abin da suke cikin babu shine hikimar babu. Allah ya samu dace. Rabbana laka tawakkalna wa ilayka anabna wa masir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alaikum salam.